Talakawan Nijar suna cikin wani hali. Yanzu inda ake, gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki wani mataki na hana aiki da wifi, wifi zone ko Starlink, wanda ake haɗawa domin a raba rezo, domin a bai ma talakawa. Kamar kana da laka 40 ko laka 100, ka zo a baka wifi ka yi navigate, ka shiga intanet domin ka ga abubuwan da suke wakana. Yanzu gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki hana wannan aiki da wannan wifi. Inda mutane dama suna kawo ƙorafinsu, suna kawo kokensu, suna kuma jan hankali. Domin dai suna ganin cewa kamar haka nan bai dace ba. Ta yaya inda talaka yake neman ya ga ya sami sauƙi kuma ya sami rezo na intanet mai inganci? Ta ɗauko an biyo ta wannan hanya domin ganin cewa layukan sadarwa kamar Airtel, Moov da kuma Orange, domin suna ƙuntata wa talakawa, suna sayar ma talakawa da mega da tsada a intanet ma'ana. To kuma an ɗauko wannan hanya wajen da ake aiki da wifi domin a saida ma talakawa da sauƙi kuma rezo mai inganci. Sai kasance shi wannan wifi da ake rabawa ana ba ma talakawa, ake ba talakawa, gidan wanda yake da hali ya sayi wifi ya ajiye gidan shi, kuma yana sayar ma mutane, yana sayar ma masu dala 40, masu dala 100. Sai kasance yanzu gwamnati ta ce daga yanzu an dakatar da wannan. Duk wanda aka kama da wannan laifi za shi kwaso na tsawon shekara 6 da kuma tara miliyan 60 na sefa. Kun ga wannan abu ne wanda ya kamata gwamnati ta tunani kafin ta yanke wannan hukunci, wadda talaka suna neman sauƙi. Wannan shine dai kiran da mun kai zuwa ga gwamnatin jamhuriyar Nijar ta duba wannan al'amari. Amma yanzu dai za ku ji ƙarin bayani, ku biyo mu ku yi sharing wannan bidiyo domin ya kai ga 'yan uwa. Ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Har yau da bugu da ƙari, gidan talabijin na ƙasar Nijar cewa ORTN suna nan suna gudanar da cewa za su yi zanga-zanga domin suna cikin wani hali na tsaka mai wuya. To daɗa wannan abun san ko menene musabbabin wannan zanga-zanga tasu ba. Don haka ku biyo mu domin jin labarin da muke ɗauke da shi, ku yi sharing, ku yi liking. Don haka ku rubuta mana ra'ayin kuma ƙasan comment domin ku bayyana mana ra'ayoyinku.
Zone ba tare da izini ba. Jiya Litinin ne hukumar ta ARCEP ta bayyana wannan sanarwa. Duk wanda ya saba wannan matakin zai fuskanci ɗaure a gidan yari na watanni 3 zuwa shekara 1, tare kuma da biyan tara tsakanin miliyan 30 da miliyan 60 na sefa. Wasu mutane biyu masu wannan sana'ar sun bayyana ra'ayinsu a hirarsu da Suleiman Altine.
To ni ga gani na, in ana so mutane su gane ma juna, ka bata ma 'yan kasa rai, ya kamata ne a zo a zamna a yi hira, a samu gyara, a san menene zai kai kasan ga gaba. Dan kasa bai ita gaba in babu internet mai kyau. Kenan muna kira ga gwamnati da kuma ARCEP su zo a gani ya za a gyara.
Abin da suka faɗi gaskiya ce, kenan ba laifi mu ma mun je mu bi ƙa'idodi. Gaskiya hukuncin da suka yi yayi tsauri, yayi tsauri sosai, su diba su gani daidai abin da mutane za su iya ɗauka, tunda kowa ya san cikin halin da ƙasa take.
A yankin Gaskeru na jihar Diffa, mata sun yi Allah wadai da rashin shigar da su a fagen yanke shawara dangance da al'amuransu. Su mambobi ne kuma saboda haka suna fatan a saurare su.